Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a tashar nan, wannan tasha tamu ta Alkhairat TV mai albarka. Shahararrun masu fashin baƙin nan akan al'amuran yau da kullum, kuma masu nazari game da al'amuran da suke faruwa a cikin ƙasa Najeriya, wato babban lauyan nan Barista Bulama Bukarti tare da abokinsa babban ɗan jaridan nan wato Jafar Jafar, sun tona wani asiri dangane da manyan babban dalilin da ya sa gwamnatin tarayya da gwamnan CBN suka yi ƙoƙarin canja kuɗin Najeriya. Ku biyo mu a wannan tasha, ku kasance tare da mu a wannan tasha ta Alkhairat TV mai albarka don jin babban dalilin da isa gwamnatin shugaba Buhari da gwamnan babban bankin Najeriya CBN suka canja kuɗin Najeriya, wanda al'umma da dama ba su san wannan shine dalilin ba. Insha Allahu, a yi sauraro lafiya.
Ba wanda a cikinsu ya isa yanzu ya ce wai dan talaka, dan siyasar su, dan zaɓen su ne, dan sun rasa kuɗi shi yasa su zo su wannan abu.
Wato kuɗi suka, wato shi abin nan shugaban babban bankin Najeriya, a yanda nake samun rahoto ta majiya mai inganci. Wato labari ya ji cewa ita shi ɗan takarar jam'iyyar APC tuni ya tura abin nan kayan aiki jihohi. Ka fahimta? To da ya ji wannan sai ce a to ai ga hanya, bari a canja kuɗin gaba ɗaya. Kaga wannan kuɗin da aka riga aka shi ya riga malam masallaci, wato wanda za a sai ƙuri'a da su. Ya ce to bari ya maganin sa a canja kuɗin gaba ɗaya. To abin da ya samu Buhari ya gaya masa kenan. Ka fahimta? Ai shi za ga suna cewa kaman Buhari yana goyon bayan Atiku ya ci zaɓe.
Eh, haka.
Ka gane? To kuma wannan matsin da ake ciki komai zai iya faruwa. A can baya maybe wata ɗaya da ya wuce zaka iya cewa APC za ta iya cin zaɓe, amma wannan kuncin da aka ƙirƙira aka kawo zai wahala su sha labari gaskiya, kuma za su ci sai dai da ƙyar.
Kirkiro,
Amma ni a wannan yanayin da ake ciki yanzu, kamar Atikun ya fi abin nan, wato Tinubun ɗaukar hanyar cin zaɓe, saboda mutane sun hasala abubuwan da ke faruwa a ƙasar. Wanda shi yasa su ma gwamnonin suka tunzura suke ganin ya za a yi. Sun je sun samu shugaban ƙasar kan cewa sau biyu ma suna zuwa suka same shi kan cewa ya yadda zai a dawo da a sayan da aka shawo kan wannan matsalar ta rashin kuɗi da take faruwa. Shugaban ƙasar, yadda nake jin labari, suka yi da shugaban ƙasan a kira gwamnan babban banki suna wajen aji ta bakin shi kan me ke faruwa. Buharin ya yi shiru bai kira shi ba, ya ce kawai zai duba matsalolin nan da sati ɗaya.
Eh, ai an ce ma sun ce za su yi press conference.
To a yanda ake wannan
bai tafi yadda ake so ba sai aka fasa.
Yes, ba a yi press conference ɗin ba.
Eh, to kaga edita, shi wanda zai yi press conference din shugaban shi gwamnonin APC. Har yanzu ba akwai yara 11 a hannun 'yan bindiga a jihar ba, ya taɓa samun Buhari akan magana? To ya samu Buhari akan magana ɗin dan talaka yake yi shi?
Wallahi ba na jin ya same shi akan magana.
To in kuma maganar ma ta kai a samu Buhari, yara 11.
Yanzu ran waɗannan yaran na makarantar 'yan matan Yawuri da aka sace su 11 da ba a da su ba har yanzu. Ya fi duka waɗannan abubuwan da suke yi kan harkokin siyasarsu.
Edita, ɗakin Ka'aba fa, ɗakin Ka'aba annabi ya kalla ya ce ran musulmi ɗaya ya fita. Amma ka ga su nan yaran 10.
Masha Allah, wannan shine ainihin babban dalilin da ya sa gwamnatin tarayya da CBN suka yi ƙoƙarin canja kuɗaɗen Najeriya. Da kamar yacce aka ji daga bakin wa'annan shahararrun haziƙan mutane wa'anda suke ƙoƙarin su kawo ci gaba a ƙasa Najeriya, wato shi Barista Bulama Bukarti da babban ɗan jaridar da nan wato Jafar Jafar. Mu dai fatanmu da a nan, ya Ubangiji Allah ya sa Allah ya ba mu shugabanni nagari wa'anda za su ji tausayin al'umma da tausayin talakawa gaba ɗaya.
Allah ya ba mu shugabanni na gari wa'anda su ma suke son mu, ba mu muke son su ba. Amin dan albarkacin Annabi da Alƙur'ani. A nan za mu dakata a nan. Kamar yacce muka saba, idan farkon zuwan ka wannan tasha kenan mai albarka, sai kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna like kuma a yaɗa wannan tattaunawa don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Assalamu alaikum.